Wannan maganin yana magance dukkan wata matsala ta raunin mazakuta wacce aka same ta sanadiyyar sanyi ko basir ko istimna'i ko diabetes. Insha Allahu, in dai kana fama da larura ta raunin mazakuta, saurin kawowa ko rashin ƙarfi ko ƙanƙancewa, dukkan wata matsala da ta haifar maka da ita, insha Allahu ka haɗa wannan fa'ida kai amfani da ita, za ka dace bi iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka faɗa, raunin mazakuta, saurin kawowa, rashin ƙarfin gaba wanda yake da nasaba da infection ko matsala ta fayil basir ko matsala ta diabetes, ciwon shuga, ko matsala ta istimna'i masturbation, in Allah yadda in dai ɗaya daga cikin waɗannan shi ya haifar maka ko kuma abin ma ya tarar maka ba ɗayan ba ne ba, in Allah yadda kai amfani da wannan fa'ida za ka dace bi iznillahi ta'ala. Wannan fa'ida abubuwa guda biyu ne ake buƙata. Abu na farko, za a samo fijil, 'ya'yan fijil ana samu a Islamic chemist. Aka je sai a ce su ba da fijil. Idan aka samo shi za a dake shi ya zama gari. Idan ya zama gari za a ɗebi cokalinsa, babban cokali guda 5. Za a samo zuma 1/4 na lita, ma'ana kwata lita. Za a haɗa da wannan fijil ɗin sai a kwaɓa, a kwaɓa sosai, sai a ajiye a wani mazubi mai kyau. A riƙa shan babban cokali ɗaya da safe bayan an karya, a sha babban cokali ɗaya da daddare. Bi iznillahi ta'ala a sati guda ana wannan, za ka samu kuzari ƙwarai da gaske. Kuma wannan ko da baka kusa da iyali, ka ma yi tafiya, za ka iya amfani. Amma fa a duk lokacin da ka koma ga iyali ko ka kusanci iyali bayan ka yi amfani da wannan fa'ida, tabbas za ka fuskanci ka samu ƙarin kuzari kuma za ka samu jinkiri ɓangaren kusantar iyali. Saboda haka 'yan uwa, kar a yi wasa da wannan fa'ida, a yi ƙoƙari a jarabta ta. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su daure su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.